Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 122. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Aiko ta bata ɗin. Dan Manal ɗin a kallo ɗaya za ka fahimci makarantar Hajiya Shuwa ba ƙaramin tasiri a gare ta ta bayan da ya kamata. Na ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A ta ɓangaren Ummu kuwa, shirin biki suke mai ban mamaki. Dan sai ka ɗauka ma sai yanzu ne za a ɗaura auren. Ta ƙarƙashin ƙasa kuwa, Abba da AA da Arke da babban yaya na shirya na yaya Fauzan. Dan an gama komai, amma su kaɗai maza suka san da ɗaurin auren, ko su Umma ba su sani ba. Ita ma kanta Hajiya Marjiya, baban su Najima kawai ya same ta cewar zai ma Najima aure. Aiko da farko rikicewa ta yi. Amma ya zauna da ita ya mata nasiha da tabbatar mata za ta yi farin ciki, daga baya sai ta kwantar da hankalinta. Dan ta san ba zai cutar da ‘yarsa ba, kuma yana da dalilin ɓoye mata ɗin. Za a ɗaura auren ne kawai sai Najima ta gama jarabawarta da take shirin farawa nan da sati ɗaya. Don haka idan za a kai ta sai su yi bikin nasu. Kuma hatta shi Fauzan ɗin bai san da wannan batun ba. Dan AA da Arke sun gama shirya komai da komai har gayyatar abokansa. Mami ma ta je Kano, sai dai a ranar ta dawo. Da alama kuma ta ciyo nasarar sasantawa da maman Sahiba. Sai dai Nuratu babu lafiya, wai tana asibiti an kwantar da ita. Dan tun da batun ɗaga bikin nata ya shiga kunnenta ta yanke jiki ta faɗi. Tun kwana 2 da sallah ta koma gida domin yin shirin bikin dama. Baiwar Allah Ummu. Tana ji ta tusa 'yan hutunta ga baki ɗaya da ba su koma ba sai an yi biki suka je suka dubo Nuratun. A can suka samu mami da Sahiba tun da rana suka tafi su. A mazan dai su babban yaya babu wanda ya je. Shi AA ma baya nan, yana Lagos. Ya ce kuma ba zai dawo ba sai ana sauran kwana ɗaya biki. Hakan kuwa ce ta kasance ranar Alhamis ya dawo. A kuma ranar baƙin abokansa da bai san da zuwansu ba suka fara isowa. Arke da Yaya Fauzan sun riga da sun tanadar musu masauki. A nan ma gidan tuni 'yan Kano sun fara isowa. Zuwa yamma sai ga tawagar su ne da sauran tarkacen Manal, har da motocinta na lefe. Sai kayan kawai aka sauke a nan, su a gidan su Shahida suka sauka. Dan ita ma Manal a can Hajiya Shuwa ke shirin maida ta. Ya subhanallah, kun ga Manal kuwa? Ta yi kyau har ta gaji. Ga ƙunshi ja da baki an zuba mata. Gashi ya sha wanki, duk da ita ma ta sha kuka a wajen gyaransa. Ƙamshi kan ba a magana. Ko kana nesa da ita ne idan ta gitta ka sai ka ji shi. Bayan sallar azuhur Hajiya Shuwa da Amira suka kai ta gidan Shahida. Tuni ta faɗa jikin Nena tana murna. Yaran kuwa suka zagaye ta, kowa na farin cikin ganin Mimi kamar yadda suke kiranta. Nena sai lasa jikin Manal take tana santi. Su kansu su Amal bakin su yaƙi yin shiru. Dan gaskiya Manal ta gyaru, sai dai a ce masha Allahu. Jin Ami ba za ta zo ba sai Manal ta sa musu shagwaɓa. Nan ta kira Ami tana ta kuka. Lallacinta ta da tabbatar mata nan da sati 2 za ta zo insha Allahu. Da ƙyar Manal dai ta haƙura. Ranar kam an sha firar yaushe gamo. Dan su Manal suna son junansu sosai matuƙa. Washe gari Juma'a, Mozan event. Ƙarfe 3 na rana za a fara yi. Kusan 12 sai ga su Anisa sun iso daga Kaduna. Sosai Manal ta yi farin ciki. Dan ba wasu ƙawaye ne tare da ita ba sai jikokin Nena da su ma yau suka iso daga Kaduna ɗin. Iso wasu babu jimawa na Jima, Maimun, Batul, Laila suka zo. Su ma sun ce gwara su dawo nan kusa da amarya cikin ƙawaye. Tare suke da akwatunan kayan da za ta yi amfani da su, kuma Ankul Arke da AA ne suka sauke su. Sai Manal ta jiranta ya so su ganin AA ya koma bai neme ta ba, amma ba komai za ta rama. Kamar wasa sai ga su Amra su ma sun iso. Ashe daɗi ne ya tarkato su kaf ya ce dole su zo a yi bikin da su. A ƙaramin girgiza zukatansu Nasiba ya da ganin gidan Shahida ba. Dan ba taɓa zuwa suka yi ba, har Manal ma da take a cikin Kaduna ba su taɓa zuwa gidanta ba. Su Shahida kam tarba suka yi musu ta mutuntawa. Dan ko a fuska ba su nuna musu komai ba. Lokacin da suka iso ma har an fara shirya amarya. Kowa kuma na ta ƙoƙarin shiryawa, sai kawai su ma suka shiga ayari. Gabaki ɗaya AA mamakin ganin sabon bikin da suka shirya yake yi. Don Ummu kanta da su Hajiya Marjiya ko lokacin kansu ba su da shi.
Shi ma sai abin ya fara saka shi nishaɗi da jin karsashin ango fa yake sabo fil a leda. Dama a wancan karin bai gayyaci kowa ba saboda bai kawo bestin tasa ce za ta zama matarsa ba. Shi yasa ya sallama wa komai, babu shirin da ya yi. Al'amarin Ummu ɗin shi da ‘'yan uwansa bai gama girmama kansa ba sai da Yaya Fauzan ya kai sa masaukin da suka tanadar ma abokan nashi. Nan ya je ya same shi har ma da waɗanda bai yi zaton gani ba. Ai fa nan suka tasa shi a gaba da mitar rashin sanar musu ɗaurin auren nasa. Dan sai da suka iso suke jin ai an riga da an ɗaura auren tun kafin sallah. Ba shi da bakin bayani, sai kawai ya bar Yaya Fauzan da ya musu sharshi. A can gidan Shahida kuwa wani shegen kwalliya mai natsuwa ake yi wa Manal. Komai daidai misali, ba a cika shi da shirme ba. Dan mai kwalliya ƙwararriya ce, tun daga Lagos Hajiya Shuwa ta ɗauko ta. Don komai da ya shafi amarya ita ce take yi. Hatta kayan da Manal za ta saka duk shirin Hajiya Shuwa ne. Matar ta gogu da sanin ta kan duniya ƙwarai da gaske. Ƙarfe 3:40 an gama shirya Manal cikin doguwar riga na las wanda ya tsari da ɗinki matuƙa. Fitat riga ce har ƙasa, ta yi wani irin fidda ainihin surar ta tamkar a zane a takarda. Sai aka yi mata wata a sama tamkar after dress, sai dai ita ma ta lace ɗin ce da aka yi mata ta sauka har ƙasa tana jan ƙasa. Matuƙar zanuwa ɗaurin kan na Manal ɗin ya zauna. Sarƙa, 'yan kunnaye zuwa bangales duk ba a magana. Dan ƙarerriyar sarƙa ce da aka yi ma wani irin adon fararen stone. Ni kwa na ce ya raf. Dole ka kalli wannan amaryar ka sake kalla don ta kai ta zama abin kallo. To dama Manal gidan gayu ce. Balle yau ɗin ta daban ce a gare ta. Ita kanta sai take jin tamkar ba ita ba. Lokacin da mai kwalliya da Hajiya Shuwa suka fito da ita falo, su zaune su Basira suka yi. Su Ziza kuwa suka shiga faɗin "Wow" suna miƙewa. Kafin ka ce mai hasken kyamara ya fara haska ta ta ko'ina. Daidai nan ɗaukar motar Manal ke isowa. Dan yau ba ango ba ne zai zo ɗaukar ta ba. Babban yaya da kansa ne zo ɗaukar ƙanwarsa, a tare da shi Uncle Najib ne. Wato ƙanan Abba da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kun gane dai, wanda aka yi bikin su rana ɗaya da AA. Sai da kowa ya gama fita suka shiga motocin da ke waje suna jiran. Sai da kowa ya gama fita suka shiga motocin da ke wajen suna jiran su. Dan babban yaya ne kawai ya shigo ciki, sannan Manal da Hajiya Shuwa suka fito da Manal. Babban yaya da ke murmushi ya ce, "Allah na gode maka, yau ga Lili ta fito a amaryarta. Amaryar ma ta auta." Dariya Manal da Hajiya Shuwa suka yi. Uncle Najib ma ya ɗan murmusa don shi ma dai gwanin tsare gira ne. Kan Manal da idanuwanta ya cika da hawaye, a ƙasa ta rusuna ta gaishe su. Kafin Amal ta sanya ta a motar. Amal ce kawai ta zauna tare da ita. Hajiya Shuwa motar ta ta shiga ta ɗauki su Nene. Masha Allahu, waje kam ya haɗu. Dan ko makaho ya laluba ya san an gyara wajen. Ga ƙaton symbol da ke rubuce da sunan AA da na Manal ɗin. Ya yi matuƙar kyau, duk da dai babu hoto a ciki don Alhaji Ajuwat ya hana. Abinka da manya, komai yana tafiya cikin nutsuwa da tsari. Dan sai da mutane duk suka shiga sannan Ummu ta fito ita da Hajiya Mardiya cikin kwalliya domin shiga ta amarya. Ango dai ba yanzu ba kamar yadda aka tsara. Wani irin runguma Manal ɗin ta yi wa Ummu. Ji take tamkar yau aka ɗauko ta daga Kedi aka kawo musu. Ga madarar kyawu da Manal ɗin ta yi mata. Hajiya Mujiya da ke murmushi ta shiga haska musu kyamara. Kafin ita ma Manal ɗin ta rungume Hajiya Mardiyan. Ashe daga wajen hall ɗin wasan yara ne. Sai ka shiga ciki za ka tabbatar e ɗin an shirya bikin 'yar gata. Mata ne zalla a cikin hall ɗin. 'Yan mata da manyan iyaye da suka fi kowa yawa. Yara ma ɗaiɗai ne a wajen. Tun da MC ya fara zuba ma amarya kirari, hall ɗin ya tsit. Kowa ya zuba ma ƙofa idanuwa, musamman ta ɓangaren Darma family da dangin Mami. Dan da a ƙarshe dai sun ajiye komai a gefe a cewar su. Dan da a ƙarshe sun ajiye komai a gefe. A cewarsu sai an gama biki su ma sun shigo tawagar don su san komai a yi akan idanuwansu. Ta yadda idan na Nuratin ya tashi ba za a yi ba su samu na yin ƙorafi. Hajiya Madjiya ce ta fara shigowa, bayan kusan minti 1 ƙofar ta sake zuge kanta. Ummu da Manal suka bayyana. Ummu na riƙe da hannun Manal ɗin. Tuni hall ɗin ya ɗauki ƙananun maganganu na ambaton masha Allahu.
Dan har ga Allah ko makiyi ya san Manal ta yi kyau sosai. Mami kam da ‘yan uwanta babu wanda bai ji wani abu ya sokar masa ƙahon zuciyarsa ba. Ummu ta zaunar da Manal a kujerar da aka tanada domin ita, ta ɗan gyaggyara mata rigarta kafin ta shirin barin wajen. Hannunta Manal ta riƙo cike da shagwaɓa. Ummu jiwa ta tana kallonta. Sai kuma ta dawo riƙe da hannun nata cike da kulawa ta ce, "Me ya faru Manal?" Idan Manal cike da hawaye ta ce, "Ummu, don Allah ki zauna tare da ni a nan, ko Didi ta dawo, ba na son kowa na kallo na." Murmushi Ummu ta yi sosai tare da kai hannunta ta ɗauke wa Manal ɗin ɗan hawayen da suka tarar mata a gefen idanuwa. Cewa ta yi, "Yau ranar farin ciki ce bebi na, ba ranar kuka ba. Ki yi haƙuri, auta yanzu yanzun nan zai iso shi ma, ba ke kaɗai za ki zauna ba ai. Kin taɓa ganin amarya ta zauna da mamanta? Ai sai a yi mana dariya a ce ango ya ƙi zuwa ko?" Yanda Ummu ɗin ta faɗa sai ya ba wa Manal dariya. Murmushi ta saki mai sanyi wanda ya sa ta kyawu. Ummu ma sai ta murmusa tana tashi. Sosai Manal ke jin idanuwa sun mata yawa. Sam ba ta ƙaunar kallo takura ta yake yi. Tana ɗan bin mutane da kallo ƙasa-ƙasa, ita ma ta hango wani kallon tsana da mami ke mata ita da danginta. Sai kawai yanayin nasu ya bata ƙarfin gwiwa, ta ji wata dakewa ta musamman ta riske ta. Ai kuwa sai ta ƙara dakewa ta ƙawata fuskarta da murmushin da ya tsaya musu kuwa a kahon zuciya. An fara buɗe taro da addu'a sai ɗan abin da ba a rasa ba aka sanar da isowar tawagar 'yan dis. An fara buɗe taro da addu'a sai ɗan abin da ba a rasa ba. Kamar jira ana gama addu'o'i sai ga ango ya iso da tawagarsa. Da na kallo ya sake komawa sama, wai shago ya ɗau giwa. In ji mai ciwon haƙori. Kun ga ango kuwa? Na ce kun ga ango AA Darma kuwa? Ya subhanallah. Tabbas ranar aure daban take ga kowanne mata da miji. A inda tsarin yake, amarya ce za ta je da kanta ta taro ango. Da haka AA da tawagarsa suka tsaya a waje. Shahida ce ta kama hannun Manal ɗin suka isa har wajen ƙofa. Sai da aka tsayar da Manal, MC ta gyara mata zaman rigarta, sannan aka ce da ango bismillah ya shigo. Fin mintuna ɗaya ba shi da niyyar motsawa sai da Uncle Arke ya tsungune sa. Hararsa yi kaɗan kafin ya motsa a natse ya shigo hall ɗin. Wani irin sha zuciyarsa ta yi sakamakon saukar manyan idanuwansa farare waɗanda suke tamkar an watsa musu madara a kan Manal da ke tsaye kanta a ƙasa. Tuni wani kirari da MC ta jera ma AA ɗin ya saka Manal ɗin ɗago nata idanuwan a sulale ta ɗago ita ma a kansa. Shi ma dai kallonta yake yi. Zuciyarsa na ambaton sunan Allah maƙagi gagar misali, wanda ya mallaka masa wannan kyakkyawar halittar a matsayin iyalinsa, lambunsa na hutawa kuma. MC ce ta kama hannun Manal suka tafi a hankali har inda AA yake tsaye. Wani irin lumshe idanuwa Manal ce ta sake buɗewa a lokaci guda, tare da motsa leɓɓanta kaɗan ta ce masa, "Barka da isowa mijin Manal." Shi ma cike da tasa ƙasaitar ya motsa nashi leɓɓan ya furta cewa, "Allah ya miki albarka matar Ajuwad." Au! MC ta faɗa cike da salon iskancin da ya saka hall ɗin ɗaukar hayaniyar ƙananun maganganu da dariya. MC ɗin kaɗai ita ce ta ji abin da suka faɗa. Amma yadda ta yi ɗin sai mutane suka yi tunanin wasu maganganu ne na daban suka faɗa. Cike da nutsuwa Manal ta buɗe masa hannayenta kaɗan alamar ya zo gare ta ta rungume shi. Tana wani irin murmushi mai sanyi. AA daga baki ɗaya ya ji ya narke ya shiga takowa a hankali gare ta. Yana gab da isowa ta wani juya masa baya da sauri tana sake ƙawata murmushinta. Sai kuma ta sa duka hannayenta ta rufe fuskar. Me za a yi in ba dariya ba? AA koya wani kalar basarwa yana cije labbansa ba tare da ya ce komai bai ƙaraso kusa da ita suka jera. Ba tare da ya riƙe ko hannunta ba suka shiga takawa a hankali har mazauninsu. Sai a lokacin ya taimaka mata ta zauna tare da gyara mata rigarta. Sannan shi ma ya zauna. Hannunta ya kamo a hankali cikin nasu ya rumtse. A tare suka saki ɓoyayyar ajiyar zuciya ƙasa-ƙasa ya ce mata, "I miss you rabina. Irin wannan kyawu haka, ai sai ki sa ni hana bikin." Maimakon ta bashi amsa sai murmushi kawai ta rusunar da idanuwanta ƙasa. Wani irin makirin kallo yake mata mai matuƙar ratsa ɓargon jiki. An ci gaba da gudanar da abin da ya tara mutane. Matuƙar ƙayatarwa taron yayi.
Komai ya ƙayatar yadda ya kamata. An ci an sha, amarya ta sha kyaututtuka wajen iyaye su Umma, wato matar Baba Sardauna, su Mama, su Gwaggo Khadija da su Mom mahaifiyar Abba kenan. Mami ma ta daure ta bayar bisa shawarar babbar yayarsu. Sannan aka dawo kan 'ya'ya su Hajiya Majdiya. Kai har da 'yan mata da yayye, abin dai masha Allah. Daga ƙarshe dai Umma uwa maba da mama da ta saka nata kyautar sai da zukata suka girgiza. Gab da magariba taron ya tashi lafiya. Yanzu ma sai babban yaya da kansa ya mai da Manal. Wannan tsari ya taimaki Manal, in ji AA a zuciyarsa. Dan yadda yake jin sa Allah daga hall ɗin bikin nan zai wuce da ita ne sai ya sauke matsalarsa. Bai taɓa jin ba zai iya jurewa ba irin yau. Yanda Manal ɗin ta yi masifar kyau, ga wani irin ƙamshi mai marmasa gaban jiki da ɓargon jini. Ko a wannan zaman har ga Allah girmama iyayensa da ke cike da wajen da yayyansa. Shi yasa shi tsayawa a riƙe hannun shi ma a ɓoye ya yi. Ya Rab, in ku haka wannan gyaran jikin yake to ya ta buɗe bakin aljihu kenan duk bayan sati 2 a nawa Manal ɗinsa. Shi ya san Manal kyakkyawa ce, sannan akwai tsafta da sangayu, amma a yau ta sake komawa wata ta musamman a cikin idanuwansa. Ƙamshin da take kawai ji yake tamkar zai suma. Allah ya dinga roƙo ya bashi ikon juriya ya yi kawaici. Dan ya yi alƙawarin duk yanda suka tsara bikinsu shi mai biyayya ne. Washe gari Asabar ɗimbin al'umma suka shaida ɗaurin auren Fauzan Aliyu Abubakar Darma da amaryarsa Najima a kan sadaki miliyan 1 cis da AA ya biya. A lallai su Baba Sardauna sun girgiza zukata da yawa. Abu ne a bazata bazata mai ban mamaki da wani bai taɓa hassasowa zai yiwu a family ɗin ba. Musamman ta yadda babu wata alaƙa makamanciyar haka a tsakanin Fauzan ɗin da Najima. Su Mami na bedroom suna tattaunawa ana ƙara tausar maman. Su Mami na bedroom suna tattaunawa ana ƙara tausar maman Sahiba, wadda tun jiya take ƙananun maganganu da ita kanta mami ɗin. Kawai Sahiba ta faɗo musu tamkar wadda aka jefo. A tare suka jiyo suna kallonta. Babbar yaya su Mami ce ta kalle ta da sauri ta ce mata, "Haba Sahiba, me yasa ba kya sanin kin girma ne? Wanne gudu kenan ke da kike da ƙaramin ciki?" Cikin haki Sahiba ta kalle su ta ce, Cikin haki Sahiba ta kalle ta ta ce, "Gwaggo, ba za ki gane ba, kuna nan kuna ciki ba ku san me ke faruwa ba. Aure aka ɗora ma yaya Fauzan." A tare suka miƙe, mami ta dafa ƙirji ta ce, "Fauzan kuma wanne kenan, ba dainawa ba?" Da sauri Sahiba ta tare ta ta ce mata, "Tabbas shi kuwa mami, kuma da Najima." "Wacce Najiman?" Mami ta sake tambaye ta, duk ta rikice ma. Kai tsaye Sahiba ta kalli mami ta ce mata, "'Yar anti Majdiya da ke gidan nan mana." Yu mami ta shiga gani a cikin idanuwanta. Laɓɓanta na
Mallaka. Idan aka ce mallaka, ana nufin samun kwanciyar hankali, soyayya, nutsuwa, jin daɗi a cikin zamantakewar aure. Hajiya Mira ta zo muku da sirrikan mallakoki daban-daban. Muna da sirrin mallaka mai suna Shu'umar Humra, sannan akwai hatsabibiyar mallaka, akwai mallaka mai taken raƙumi da akala, sannan a gefe guda muna da wannan mallakar da ta yi suna kuka kuma yaba da ita, kuka ba ta lambar girma, ita ce mallaka mai sirinji. Sannan muna da mallaka ta gaba 13, sannan akwai wannan sabuwar mallakar nan da muke wa take da kwallin ƙasa. Kwalli ne amma matsi ake yi da shi, domin shi sirrinsa na ƙasa ne, a gado za ki tantance shi. Sannan muna da wannan mallakar da muke wa take da ɗan sababi. A ɓangaren wanda suke kawo mana complain cewa suna da mazaje masu hannun jarirai, mun zo muku da sirrin mallaka mai suna ATM. Shi wannan in dai ɓangaren karɓan kuɗi ne ko ta ɓangaren kasuwanci kike buƙatar ki karɓi kuɗinki kina bi bashi wato, ko kuma a'a idan kika kasa kasuwa ba a siya, za ki iya amfani da ATM. Sannan muna da wannan ruwan mai tsarki da muke wa take da hatsabibin ruwa. Shi kuma hatsabibin ruwa yana amfani ta ɓangaren karya sihiri, rashin zaman lafiya ke da mai gidanki. Wato kishiya ta sa miki hannu ta hana ki zaman lafiya da mai gidanki, ki yi amfani da hatsabibin ruwa.
Sannan muna da baƙar mallaka, ita wannan ta hana zina ce, ga wanda suke da mazajen da suke fita su nemi matan waje ko kuma 'yan mata suka hana su zaman lafiya da maigidansu, za su iya amfani da baƙar mallaka. Ita wannan ta hana zina ce. Akwai sirrikan mallakoki daban-daban, in dai ta ɓangaren gyaran zamantakewar aure ne, ki mallaki mijinki a tafin hannunki. Sannan ga masu kishiyoyi masu biye-biye, kuma muna da sirrin mallakoki da za ki ƙwato 'yancinki. Muna da magungunan ni'ima, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips, maganin ƙara ƙiba, maganin rage tumbi. Muna da magungunan ni'ima iri daban-daban. Muna da maganin ƙara sha'awa. Kai, sirrika ne iri daban-daban a Mirabi Herbs. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 01 99, ko kuma 090 31 81 06 24.